Da na ga harkar hoto tana burge ni, na samu Ali Prince, sai nake ce masa, ba na taɓa mantawa, ta Facebook na masa magana, na ce mishi ina so in fara koyon harkar hoto. Duk abin da zan yi alfahari da shi a harkar hoto na same shi. Duk abin da zan ɗauko in nuna a harkar hoto na same shi. Saboda haka hoto ya mun rana a duniya.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya.
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Ni dai a taƙaice na fara hoto ne 2018. A lokacin akwai mai gida na Prince, a unguwarmu yake, yana zaune a unguwarmu. Sai na ga harkar hoto tana burge ni. Da na ga harkar hoto tana burge ni, na samu Ali Prince, sai nake ce masa, ba na taɓa mantawa, ta Facebook na masa magana, na ce mishi ina so in fara koyon harkar hoto. Sai ya ce min to in zo in same shi a gida, sai mu yi magana da shi. Cikin hukuncin Ubangiji na je gida na samu Ali Prince, muka zauna muka yi magana da shi. Na fara zuwa shagon shi. Dan lokacin ma ya ce mun ana yin rijista in mutum zai fara ɗaukan hoto. To amma ya ce ni in zo in fara ɗaukar hoto, ban biya shi ko ƙwandala ba, na fara ɗaukar hoto. Wannan shine dalilin silar farkon fara yin harkata ta hoto.
To daga nan ya aka yi ka samu yaya kanka?
To, shi dai wannan tambaya da kai ta yaya kai, na samu wannan nasaba ne lokacin da mai gidana Ali Prince ya tafi gurin tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya tafi a matsayin mai masa hoto. To a lokacin ya ja ni mun tafi tare da shi, ban san me yake faruwa ba. Na gaya masa ba zan iya barin tsarin ba, ya ce lalle lalle shi so yake bar tsarin. Na nuna ba zan iya bari ba, da ni ba laifin da aka mun a Kwankwasiya da zan bar tsarin Kwankwasiya in tafi wurin Gandujiya ko kuma in ce gurin deputy governor. Shikenan a lokacin ya tafi, ni kuma muka ci gaba da mu'amala da 'yan Kwankwasiya. 'Yan Kwankwasiya suka tarairaye ni, suka sai min kayan aikin da da ba mu da irinsa, muka ci gaba da aiki da shi. So har kuma Allah ya kawo mu, muka zo muka yi campaign. Bayan mun kammala campaign, Allah ya sa muka ci zaɓe. Muka ci zaɓe, mai girma gwamna a cikin mutum 14 da ya fara wa appointment, ina ɗaya daga ciki, ya mun mataimaki na musamman akan harkar hoto.
To wani ƙalubale ka ɗauka ka koya a sana'arka ta ɗaukar hoto?
To gaskiya ban fuskanci ƙalubale ba. Ƙalubalen da na fuskanta guda ɗaya ne, lokacin ina koyon editing. So ni kuma editing na ɗan ban wahala wani lokacin. To amma daga baya dai cikin ƙudurar Ubangiji kuma Allah ya sa abin aka yi shi lafiya ƙalau aka gama.
To wai yau ake bikin ranar ɗaukar hoto ta duniya. Me za ka faɗa wa al'umma game da shi sana'a ko kuma in ce aikinku na ɗaukar hoto?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yau 19 ga watan August 2023. A wannan rana United Nation ne ta ɗauka wannan rana ta 19 ga watan August kan cewa duk rana ta 19 na watan August ta shiga tarihi a matsayin rana ta hoto ta duniya. Muna alfahari da wannan rana, duba da cewa muna da masu hoto da yawa a jihar Kano, kuma alhamdulillahi kowane mai hoto yana abin da ya kamata. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna godiya ga Allah, muna ƙara ƙarfafawa mutane gwiwa da su ci gaba da yin harkar hoto. Harkar hoto harka ce wadda mutum ba zai wahalar da kansa sosai ba. Harka ce ba ta wahalar da kai ba. Kana zaune za ka yi abinka, ka je ka ɗauka ne ka zo ka yi editing, ba abu ne mai wahala ba. Sannan ina ƙara jan hankali da Kano muna buƙatar mata masu ɗaukan hoto. Duba da akwai taron da za ka ga mata, mace ake buƙata ta zo ta ɗau hoto. Mu kuma Kano ba mu da mata masu ɗaukan hoto, muna da ƙarancin su gaskiya.
Idan aka ce ka ba da shawara ga matasa masu tasowa kan jajircewa game da sana'o'in da suke yi, wata shawara za ka ba su?
To, Gaskiya idan aka ce na ba da shawara akan matasa masu tasowa akan sana'o'in da suke yi, su riƙe gaskiya da riƙon amana. Idan suka riƙe gaskiya da riƙon amana, to ina tunanin wannan kaɗai zai kai su matakin da suke tunanin ba su kai su kai shi ba, Allah zai kai su.
Akwai wani shiri da kuke da shi na shi ita wannan rana?
Eh, in Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano ta ba mu dama mu ci mu ɗan sha, in sha Allahu za mu yi wannan taro 19 ga wata na wannan rana kenan in Allah ya yarda.
A ɓangaren ku na masu sana'ar hoto, kana da wani fata da kake da shi ko kuma wani abu da kake ganin akwai yiwuwar za su amfana a wannan gwamnati?
To, fatan da nake da shi bai wuce a ce na ga na ƙara yawan kyamarori ba. Na ƙara yawan kyamarori, na sami shaguna na hoto, in ga ko'ina ka je ana hoto, harkar hoto, hoto mutane ne suke ɗaukar sa wani abu mara amfani. Amma hoto daga sanda ka ɗauke shi, shine yake hoto. Da zarar ya zama minti 1, minti 2 ya zama tarihi. In ka duba ka gani za ka ga duk mutanen da wannan abu na leƙawan da suke yi na kallo-kallo shi ma tarihi ne. A lokacin da aka ɗauka hoto ne. Amma daga baya sai a zo jikoki ana nuna wa jika wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne. To, ballatana yanzu da Allah ya sa muka ci gaba har muka iya samun hoto yayi kala. A sa mai kalar yadda ake so, kalar kayan mutum su fito tas yadda ake so. Ka ga wannan ba ƙaramin nasara Allah ya ba mu ba.
Akwai wata magana da kai ɗazu cewa lokacin da ka ji sha'awar ya kamata ka fara koyon hoto ta Facebook ne ka yi tuntuɓi shi mai gidanka na wannan lokaci.
Eh.
Hakan na nufin dama kai kamar daga cikin social media aka ɗauko ka.
Ni dai da kawai ɗan zaman banza ne ni a gari. Ina zaman banza na a gari sai na ga to kana zaman banza lokacin na gama secondary school. After na gama secondary school 2018 sai na fara tunanin me kuma ya kamata na yi. Bayan ka ci gaba da karatu, me ya kamata ka riƙe a matsayin madogara? Sai na ga to ni ai kamar ina da nasibi a harkar hoto. Sai na tuntuɓi maigidana a wannan shafi nashi na Facebook, na gaya masa gashi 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 ina so na koyi hoto. Muka yi magana da shi kuma alhamdulillahi ya koya mun hoto. Dan a yau duk abin da zan yi alfahari da shi a harkar hoto na same shi. Duk abin da zan ɗauko in nuna a harkar hoto na same shi. Saboda haka hoto ya mun rana a duniya.
Wai shin har yanzu kana yin hoto na sauran mutane ko kuma iya na gwamna kake yi?
Hoto ina yin hoto har yanzu. Amma yanzu gaskiya basically na fi yin hoton gwamna. Saboda ni mataimaki ne ni na musamman akan harkar hoto na gwamna. Saboda haka dole in ci gaba da yi wa gwamna hoto. Amma hoto na yi wa mutane individual, ina da kamfani mai suna King's Photography wanda shi yana wa ana wa mutane hotuna. Ko kai yanzu in kana so zan iya baka complimentary card, idan kana buƙatar hoto ka kira kamfani a zo a maka hoto.
Wataƙila wata ta ce wai shekarun Isa nawa?
To, Isa dai ba wani shekaru ne da shi ba. Dan in ka duba ka gani ma ana magana duk cikin masu hoton da suke wa gwamnoni hoto ko kuma wani waye, ni ne ƙaramin mutum a ciki. Saboda duka in ka ɗauke ni shekara ta 22. Ban wuce ba, ban ɗara ba.